العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, kuma ya kafa ta don wa'azi da karantar da sunna ta manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya, khalifan malam a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, da sauran dukkan mataimakansa, masu wa'azi, limamai, masu koyarwa, masu gudanarwa, masu agaji, masu taimakawa da dukiya da hikima da basira da shawarwari. Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Yau muna 15 ga watan Zulhijja 1441 bayan hijira, daidai da 5 ga watan 8 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna karanta wannan littafi Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya wallafa a lokacin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Muna addu'a Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada. Allah ya ba mu ikon fahimtar littafin, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Abin da ba mu fahimta ba, Allah ya fahimtar da mu. To, muna cikin Kitabul Jihad, littafin jihadi, kamar yadda muka yi shimfiɗa mai faɗi a batun jihadi, kuma muka zo muka shiga cikin littafin, muka yi babi na hani akan kashe mata a yaƙi da kashe yara, kuma mun faɗi dalilai duka. Yaro dai dama musulmi ake haifa, to laifin me yayi za a kashe shi? Idan ya zo duniya ta hanyar kafirai ma musulmi ne. Kullu mauludin yuladu ala fitra, kowane abin haihuwa ana haifarsa ne akan musulunci. Fitratan lahi allati fatara nasa alaiha. Sannan kuma muka ce mace kuma tana da rauni, ba a kashe ta, ba a kashe tsoho mai shekaru, ba a kashe wanda ya killace kansa a wurin ibada kowace iri yake yi, ya ce shi ba zai tsokani kowa ba, ya je yake ta abin da yake yi. Sai dai waɗannan duka, wanda duk ya taimaki kafirai don su yaƙi musulmi, ko da mace ce, ko da shi mai ibadan ne, to ana iya kashe shi, ba hana ba.
Allah sa mun gane. Ina ga mun gama babin ko? To, sai babi na gaba, ma ja'a fil wafa'i bil aman. Babin da zai yi magana akan cika alkawari. Idan kun yi alkawari da kafirai, to kar ku karya. Idan kun karya, sai Allah ya muku jarrabawa. To idan an ce in kai alkawari da kafiri kar ka karya, to in kai alkawari da musulmi fa? Shi ma haka. Musulmin kirki baya karya alkawari. Ina fata an gane. To za mu gani. قال مالك: حدثني يحيى عن مالك عن رجل من أهل الكوفة أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كتب إلى عامل جيش. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya rubuta takarda zuwa ga kwamandan sojoji. Kwamandan sojoji kana ba'athahu, a lokacin da ya aika shi yaƙi. Da ya aika shi yaƙi, sai ya rubuta masa cewa innahu balaghani anna rijalan minkum. Yace labari ya iske ni, wasu mazaje daga cikinku ya ɗalibuna al'ilja kana ko? Akwai kanu a naku? Akwai wanda babu? Irin nawa kenan. Anna rijalan minkum yatlubuna al'ilja, wasu mazaje daga cikinku suna neman kafirai. Al'ilj al-kufar, al'ilj al-kufar. Hatta idza asnada ila al-jabal. Wannan kafirin ana neman sa, ana neman har sai ya hau duwatsu, ana neman sa za a kashe. Ya gudu ya tsira. Asnada fil jabal ay sa'ida al-jabala, har sai ya hau dutse. Wamtana'a, ya buya. Qala rajulun madaras, sai musulmi a cikinku sai ya ce madaras. Madaras farisanci ne, ba larabci ba ne. Saboda me? Saboda wannan kafirin yaren da yake ji kenan, madaras. Me ma'anar madaras? Ya la ta khaf, yana cewa wannan kafirin kar ka ji tsoro, ba za mu taɓa ka ba, tunda ya gudu ko? Yanda ya gudu ya ɓuya kan ina maganan yaƙi a gunsa. Kar ka ji tsoro, ba za mu taɓa ka ba. Fa'iza adarakahu qatala, musulmi ya iske shi ya kashe, to ya ci amana. Wa inni wallazi nafsi biyade, ni in ji amirul mu'minin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ce, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, shine wa Allah, la a'lamu makana wahidin fa'ala dhalika illa darabtu unuqa. Ba wanda zan samu a wani wuri yayi haka face na ƙilla kansa. Musulmin za a ƙilla kai. Saboda me? Saboda ya kashe kafirin amana da aka yi aminci da shi. Kuna ji? Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul: laysa hadha alhadith bil mujtama'i alayhi wa laysa alayhi al'amal. Imamu Yahya ya ce, Imamu Malik ya ce, wannan hadisin Baya cikin wanda aka yi ijima'i a kansa, kuma baya cikin wanda ake aiki da su. Me yasa aka ce baya cikin waɗanda ake aiki da su a ijima'i? Saboda ba a kashe musulmi don ya kashe kafiri. Wannan ka'ida zaunanniya ce. Ina fata ana ganewa. To amma yaya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan? Ya kawo wannan a matsayin cin amana. Idan haka kawai ne musulmi ya kashe kafiri, to sai ya biya diya, don ran musulmi yana da tsarki, ba irin ran kafiri ba ne. Amma kisa ne na cin amana ko na ghila, to a iya kashe musulmi don ya kashe kafiri. Amma da yawa daga cikin malamai ba su tafi akan wannan hadisi ba da Imamu Malik ya kawo radiyallahu anhu, ko in ce wannan asar na Amirul Muminina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ina fata an fahimci wannan. Ala kulli halin, wannan dai na nuna mana muhimmancin cika alkawari, tunda kafiri ya gudu ya hau dutse kuma ya ɓuya har ka ce masa matsaras, to wannan ka zo ka kashe shi, ka ci amana, ka warware alkawari. Allah sa mun gane. Na'am.
Ya kawo wannan hadisi, amma kuma a ƙarshe ya nuna cewa shi ne goyi bayan kisan da aka yi ko aka faɗi ba.
Iya, ya ɗauko shi yadda Amirul Mumina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya faɗa, ya faɗe shi yadda yake, kuma ya ce shi a fahimtarsa kuma ga hukunci. Ina fata an gane. Yawwa, kar idan bai ɗauko ya kawo ba, la'alla ka jahilci cewa ya san gun. To ya san gun, shi yasa ma ya kawo. Wasu ila Malikun anil isharati bil aman ahiya bi manzilatil kalam, qala na'am. Wai shin ishara, maganar da ba ta baki ba, mafi yawa ta hannu ko ta ka ko ta ido, magana da hannu ko da baki, ko da ido ko da ka, ce ka yi sallah ko ba haka ba? Ka yi sallah ba na ba da amsa ba. To shin idan aka ƙulla alkawari da kafirai ta hanyar da ba magana da baki ba, shi ma matsayinsa kamar na baki ne? Ya ce eh. Saboda me? Saboda ittifaki cewa idan wanda baya iya magana yayyanka za a ci, don kuwa ya yadda da Allah, sai dai ba zai iya magana ba ne. Sai malamai suka ce, to wanda baya iya magana, to bismillahinsa ya za ta yi ta fito? Tunda sai an ce bismillahi a yanka ita ce wajiba, Allahu akbar kuma sunna ko mustahabbi. Sai aka ce idan zai yanka sai ya ce me haka?
Kuma ko a tafiya yau da kullum, in aka yi haka, me kenan? Kaga kowa ya san karatun ko? To shi kenan, wanda baya magana ma zai daura aure. Idan kuma haka mara magana ya yi haka, sai me kenan? To ashe rashin magana ba illa ba ce a hukunci. Shi yasa aka ce marar magana zai yi shaida ya siffanta abin da ya gani. Marar ido zai yi shaida idan shaidar ta magana ce, don zai iya ji da kunnensa ko idonsa bai gani ba. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To wannan shine ya tabbata cewa in aka yi alkawari da kafirai, ko ba magana ba ce, to ta zauna. To daɗa in rubutu ne fa, min babi aula, min babi aula aka yi alkawari a rubuce. Yanzu a Najeriya nan tamu ba an yi alkawari za a zauna tare ba a rubuce, ko ba haka ba ne? An yi alkawari kowa ya yi nasa, ga kundi nan, musulmi sun sa hannu, waɗanda ba su ba ma sun sa hannu, cewa a zauna a yi zaman tarayya. Idan wani ya zo ya ce ku tashi daga nan, ba garinku ba ne, ku koma Kano ko Sokoto, ya karya alkawari ko bai karya ba? To kaga da yake su mafi yawan mutane in ba musulmi ba ne ba su da adalci. Yaushe musulmi suke koran wasu daga garuruwansu? Ai saboda mu musulunci ya ce in mun yi alkawari ko da waye kar mu karya. Ka je Sokoto, ka je Sabon Garin Kano, ka je dukkan birane, ka ga yadda waɗanda ba musulmai ba suke sakata su wala, su mallaki komai. Me yasa haka? Saboda mu addininmu ya ce mu yadda. To ashe in ka ga waɗanda ba su yadda a yi haka ba a eriyansu da suka fi yawa, ashe addininsu ba na adalci ba ne kenan, ko kuma ba addinin suke bi ba. Jama'a, wannan magana tana da gyara? To mu zauna da su lafiya, haka yake a musulunce. Amma su sani banda tsokana, banda tsokala ido, a zauna kawai zaman tarayya. Allah sa mun gane. Wa inni ara an yataqaddama ila al-juyush alla taqtulu ahadan ashara ilayhi bil aman. Yace ni na ga an yataqaddama ko ila ina ne muka yi tsaya ne? Yace ashara bil amani, ko ba haka ba? Ahiya bi manzilatil kalami? Qala na'am. Nuni din yana matsayin magana, ko ba haka ba ne anaku? Fa qala na'am, wa inni ara an yataqaddama ila al-jayshi an to akwai ya taqaddama a wani? An ya taqaddama, ya gabatu, ilal juyushi, an yi taqaddama, a gabatu, ilal juyushi. Allah ya qtulu ahadan ashara ko asharu ilaihi bil aman. Wanda duk yayi nuni da cewa saranda, to ka bar shi. Abuwa na kashe kafirai, Sai ya ce saranda. Allahu wahid. Allahu wahid. To kada kashe shi. Ka ce ƙarya kake yi, bari ka gani. A'a. Wace ma ƙarya? Ka shiga zuciyarsa? Abin da muke nema kenan dama. An samu ba shi kenan ba, sai ka ce alhamdulillah. Li'anna al-isharata indi bi manzilati al-kalami, domin nuni a wurina yana mazaunin magana. Wa innahu balaghani anna Abdullahi ibn Abbas qal, dan Abbas ya ce, ma khatara qaumun bil ahdi illa sallallahu alaihim al adu. Ba wani mutum da zai warware khatara na qada, na qada, ba wanda zai warware alkawari face Allah ya ɗora abokan gaba a kansa. Kaga abun tsoron kenan. Kai kace wai kana da ƙarfin imani, baka yadda ba, ƙarya yake yi, ka kashe shi, sai Allah ya ɗora su a kanka kuma ka saba abin da Allah ya ce a yi. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To wannan hadisin gashi a cikensa wanda ya zo daga ɗan Abbas ɗin. Warada an ibn Abbas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala khamsun bi khamsin, abu biyar a madadin abu biyar. Ma naqada qaumun al-ahda illa sallallahu alaihim aduwwahum. Ba mutanen da za su warware alkawari face Allah ya ɗora abokan gabansu a kansu. Wa ma hakamu bi ghairi ma anzala Allah illa fasha fihim al-faqru. Ba dama mutane su yi hukunci da littafin da ba na Allah ba face sun yi talauci. Fasha fihim al-faqru, talauci sai ya watsu ko ina. Wani ya ce, ha to gashi kuma ƙasashen kafirai wadatattu, na ce sun fi ka talauci. Amerika ta fi kowa bashi a duniya. Eh, bashi. Saboda haka hukunci da littafin Allah shi yake gyara tattalin arziki. Wa ma zaharat fihim alfahishatu illa fasha fihim almaut. Inda alfasha ta bayyana, zinace zinace, liwaɗi, sihaki, fyaɗe, waye, to sai mutuwa ta watsu, fasha watsuwa. Saboda haka inda ana zinace zinace to sai an kamu da kanjamau. In ana liwaɗi, kanjamau, sihaƙi, kanjamau, fyaɗe, kanjamau. In ku ana kanjamau za a mutu, ko ba za a mutu ba? To sai mutuwa ta yi yawa. Wa ma taffaful mikiyala illa muni'un nabat. Allah da iko. Wa ma taffaful mikiyala, al'umma ba za su tauye ma'auni ba, illa muni'u annabat, face an hana su tsirrai. Mafi yawa inda tauye mudu yake karab ɗaya za ka fi ganewa ɓangaren abinci, ko ba nan ne farko ba, saura su bi. Amma ai ba abinci ne kawai ba, amma dai mutum ya je aunar kwano 7 a bashi kwano 6 da rabi, an tauye, an tauye. To irin au da tef na yadi, au lita na sayan mai, jarka a malkwaɗa ta, buhu a sa shi a ruwan zafi ya motse, ko ba a yi jama'a? Duk ba tauye mizani ba ne? Wallahi hukuma ake da ita musamman, aikinta ta lura da duk abin da ake yi a ƙasa, haka ake yi.
Ka yi siminti ka rubuta kg 50 kg, kilogram 50. Hukumar aikinta ta tabbatar da cewa wannan kilo 50 ɗin haka yake. Taki kilo 50 a rubuce. Wata naka ɗauko wani taki, na ce kai yara ku tsaya, yan dako ku yi magana, yana da nauyi kuwa? Dai a ido dai ƙarami ne, to nauyi fa? Suka ce a da nauyi. Na ce kai kai yaro ɗauko musu keli. Aka ɗora taki kilogiram 46, 46, amma a jiki kilo 50. Kuma hukumar standard ta federal government suna da branches a ko'ina, aikinsu kenan. Zinc kwano, kwanon rufi, akwai kaurin da ake so. Za a cuci mai bawan Allah mai saya ba ruwansa bai sani ba. Sai a je a yi kwano yadda ƙasar reza. Mai sai ya zuciya ban kwano bandir ɗaya. Alai sai ya fi kowa sanin wannan karatun. A ce ɗan da ko da ya ɗauka zai ji ba nauyi, an fere shi saboda a madadin a yi guda 10 sai a yi 12 da sinadarin. Jama'a, tauye mudu ne wannan koko dai sai mai sayan masara kawai za mu, ko mai sayar da masara shi kaɗai ne mai laifi? Ga mai cutar mutum dubu ɗari nawa, kuɗi ba kaɗan ba. Duk abin da ka gani sai an rubuta quantity da quality. Shin quantity haka yake, quality haka yake? Hukuma tana nan aikinta kenan. To ana bi? Ana bi? To tunda ba a bi, illa muni'un nabat. Ai rahamar Allah ce ma muke samu abin da muke samu din. Na'am. Wa ukhidhu bisinin, ƙari akan wannan a kama mudda fari, a yi ta fari ana ta roƙon ruwa. Wa ma mana zakata illa hubisa anhum alqatar. Kuma ba dama mutane su ƙi ba da zakka face an tsare ruwan sama. A wata riwaya, walaulal baha'imu lam yumqaru, walaulal baha'imu lam yumqaru, ba dan dabbobi ba da ba za a yi ruwan ba. Kar wani ya gana ruwa ce to Allah hadisin ya ce maka ba dan dabbobi ake yi ba dan mu ba, dan su ba sa zunubi, zunubin su bai wuce cutar dan uwanta an je can arama shikenan a mai da su ƙasa, ba su da wuta ko aljanna. Kar wani ya rudu ya ce ai tun da kaga ana ruwa ai akan hanya muke, muna daidai. A to idan aka saba wa Allah, in Allah ya ga dama sai a yi ruwan don dabbobi su ci su sha, ciyawa ta fito su ci. Khamsun bi khamsin. Rawahu Ibn Majah wa Tabarani wa lahu shahidun an Ibn Umar marfu'an nahawhu. Ana hadisin yana da shahidi daga dan Umar marfu'i da ya dangana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Saboda haka warware alkawari matsala ne. Na'am, al'amalu fi man utiya shay'an fi sabilillah. To wannan babin kuma kwamandan yaƙi ko shugaban ƙasa na musulunci zai iya ba da kyauta ko kuwa wa zai baiwa, kuma me zai sa ya ba da kyautar? قال مالك: حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان إذا أعطي شيئا في سبيل الله يقول لصاحبه: إذا بلغت وادي القرى فشأنك به. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Umar ya ce daga Nafi'i, ko ba haka ba, daga dan Umar ya ce idan zai tura rundunar yaƙi sai ya ce musu, ko ya ce masa: idza balaghta wadiyal qura fa sha'nuka biha ko bihi. Idan ya bashi kyauta, kuna ji, guziri da ake baiwa soja, sai a ce idan ka kai wadiyal qura, wuri ne jihatar shamal, ɓangaren daga Madina yamma maso gabas. To idan an tafi Sham kenan, in an tafi Sham, to idan ka je daidai wannan wuri, to wannan guziri da aka baka to ya halatta a gare ka. Eh? Arewa, me nace ne? Arewa maso gabas, arewa maso gabas daga Madina, arewa maso gabas. Me ma'anan wannan? In aka bashi sai a ce sai ya je can, sannan a ce sha'anuka bihi, lokacin ya halatta gare ka. Saboda shi mai zuwa yaƙi in an bashi guziri, to guzirin ba zai halatta gare shi ba sai ya kama tafiya, sai ya je iyaka. An ce wannan wuri iyaka ne da ƙasar kafirai. To lokacin da za ka shiga ƙasar kafirai, ka wuce ƙasar musulmi, to ya halatta yanzu gare ka abin da aka baka na guzuri. Ashe in aka aike ka aka ce ga guzuri, ashe in ka zo ka ce larura ta hana ka ba, sai a ce to kawo guzurin da aka baka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Sai ce idza balagta wadiyal qura fa sha'anuka bihi. Amma kafin ka kai wadiyal qura, la, li'annahu la yastahiqqu al'ata'a, don bai cancanci a bashi illa idza shara'a fil qitali. Karatun ya fito ko bai fito ba? Ku duba masu sharhi su duba wannan. Wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id anna Sa'id ibn al-Musayyab kana yaqul: idza udiya ar-rajulu shay'a fil ghazwi, idan aka baiwa mutum wani abu a yaƙi, guzuri, fa balaga bihi ra'asa maghzatihi, sai ya kai ga iyakar gun shiga yaƙin, ya kai ga iyakar gun wannan ya fidda karatun nan nasa ne abin da aka bashi. Ya fidda karatun ko bai fidda shi ba? Wasu ila Malikun an rajulin aujaba ala nafsihi ghazwa wa tajahhaza. An tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala mutumin da ya kimtsa kansa, ya wajabta wa kansa yaƙi. Tajhiz shine shiri. Hatta idza arada an yakhruja mana'ahu abawahu ahaduhuma. Sai dai ya gama shiri kakaf, sai uwa da uba suka kira shi, suka ce ina za ka je? Ya ce jihadi. In suka ce zauna kar ka je, ko ɗaya daga cikin ya ce zauna kar ka je, faƙala la yukabirhuma, to karye musu girman kai, karye musu girman kai, Sun ce kar ya je yaƙi, me kenan zai yi? Me zai yi? Ya zauna a gida. Walakin, sai dai, yu'akhiru dhalika ila amin akhara, ya jinkirta hakan sai shekara mai zuwa. La'alla kafin nan sun amince, la'alla kafin nan Allah ya karɓi rayuwarsu, yanzu dama su ne masu wannan matsayin su kaɗai. Fa'ammal jihazu, to shirin da ya yi fa, fa inni ara an yarfa'ahu, ina ga ya ɗage shirin hata ya khruja bihi, ya ɗage shirin har ya fita da shi nan gaba. Fa in khashiya an yufsada, an yufsada ko yafsuda, ana suwaye yufsada? To idan yana jin tsoron kar a ɓata masa shirin, ba'ahu, sai ya sayar. Me zai sayar? La'alla ya sai kayan yaƙi. Jama'a, kayan yaƙi sai mun ambata su? Eh? Ba sai ambata ba. Ya sai tocila mai haske mai batur uku. Haka ne ko ba haka ba ne? Da sauransu. To idan yana jin tsoro kar ta ɓaci, ba a hu ya sayar, wa amsaka thamanahu, ya riƙe kuɗin, hatta yashtariya bihi ma yuslihuhu lil ghazwi, har ya ajiye kuɗin yadda zai inganta ya fita yaƙi nan gaba fil mustaqbal, in sun amince masa ko kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. Fa in kana musiran, idan kuma ya kasance mawadaci ne, yajidu mithla jihazihi, zai iya samun wannan nan gaba. Kaga da ya yi tsarin tafiya yaƙi, wannan fa kayan ya zama na yaƙi. Fa idza kharaja, idan ya fita, falyasna bi jihazihi ma sha. Idan ya fita din, yayi abu, in ya ga dama ya kyautar, in ya ga dama ya sadakar, tunda mawadaci ne, baɗin zai iya sayan wani ya je da shi. Kenan wanda ake ce masa ya sayar ya ajiye kuɗin, wanda ake tsoron kari baɗin ta yi tafiya yaƙin ya yi, ko iyayen su amince masa, ya zo alkawarin da ya yi da wannan kaya babu kayan. Jama'a, karatun da yana fita ko baya fita? Yana shiga? Yana fita? In ya shiga. To wannan hadisi ya jama'a yana nuna mana cewa tafiya yaƙi ba kowanne ne za ka tafi ba izinin uwa ko uba ba. Akwai inda sai sun yadda, akwai inda ba sai sun yadda ba. A ina ne sai sun yadda? Irin wannan yaƙi zai tafi wani gari, zai je ya taimaki sojojin musulunci a garin, shi fardu kifaya ne a kansa. Amma mutanen garin da suke yaƙi da kafirai, fardu aini ne a kansu. A can garin dole ne ko an so ko an ƙi, ko uwa da uba sun so ko sun ƙi, a fita yaƙi. Wurare guda uku dole mutum ya fita, ko baba ya yadda ko mama ta yadda ko ba su yadda ba. Na farko, a lokacin da kuka fara yaƙi da kafirai, ana bugawa, mamar ta maza maza dawo, a'a babu dawowa, ba dawowa. Ɗaya. Biyu, lokacin da kafirai suka auko muku, A gari, to kowa wajibi ne a kansa ya fita yaƙi. An ce rijalan, nisa'an, shaban wa shiba, tsofi da yara, mata mai taɓarya, mai muciya, mai itace, duk su fito. Wannan ma ba dama baba ko mama su ce a. Na uku shine inda jagoran musulunci ya ce da wane da wane da wane da wane ku fita yaƙi, ba maganan baba ko mama. In aka ayyana ku to dole ku fita. Amma saɓanin wannan fardu kifaya ne, sai ka nemi izininsu. In sun ce karkaje to karkaje, don Allah subhanahu wata'ala ya wajabta yi musu da'a. Wani mutum daga Yaman ya to a guje, ya Rasulallah, zan je yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a hayyin walidaka, uwa da ubanka suna da rai? Ya ce na'am. Qala fa fihi ma fajahid. Don an tawo ya tawo ya bar su suna kuka. Wata riwaya ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irji fa adhikhuma kama abakaitahuma. Ka tawo ka bar suna kuka, ka koma ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka. A lokacin da yaƙi bai zama fardu aini ba kenan. Jama'a kun gane waɗannan wurare guda nawa? Guda uku. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am.
Na'am.
Akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na kamar yadda ya gabata a lokacin mukaddima na shiga wannan babi na jihadi, ta yi bayani sosai akan jihadi da kuma jihadi mai wanda har ta ce cewa jihadi mai ya ƙunshi karantarwa da kuma zuwa wajen wa'azi tunda ba a yaƙi da su. Kamar misali za a je wa'azi ƙasa su sai muka haɗa kuɗi don mu ba mu limamin ko shugabanmu a unguwa je wajen wannan wa'azi. To ya dace mu ma mu masa irin wannan ka'ida na wajiyar Qur'ani, mu ce to ba za ka taɓa guzurin nan bai ka je Kano ko ka je Zamfara. Eh, ko wani tafiya bai mu ce to ai ka taɓa Bauchi.
Ya ce wai tun da jihadinmu wa'azi ne da muka samu damar yi yanzu, muka haɗa kuɗi muka ce Imam gashi ka je wa'azi, za mu iya yi masa wannan sharaɗi mu ce tun da za a je Sokoto ne to sai ka je Kano sannan ka ci gaba da kashe kuɗin. Eh? Yawwa, wai na tambayan ka iyalansa fa. To ala kulli halin muna ji jama'a, kowane yanayi hukunci yana kewayawa da illa. Idan illa ta zo tana iya ɗauke hukunci. Ina fata an gane. Saboda haka ya irin yanayinku za ku duba. Shin ai a cikin masu zuwa wa'azin ma akwai muhimmu, akwai ahammu, akwai muhimmu, akwai ahammu. Wanda yake ahammu zuwa rashin zuwansa illa ce, kaga wannan tanadinsa ba irin na wancan ba ne da za a yi masa. To kuma dama dole ka ɗauki nauyin gidansa.
Za mu karanta insha Allahu a gaba yadda ake tanadawa sojojin musulunci bayan ganima akwai naflu. Naflu in shine kyautar gaba zai iya bai wanda ya ga dama. Yana kana kuna zaune za a iya ƙetare ka a bai wancan, ƙetare wancan a bai wancan, ƙetare wancan a bai wancan, kuma ba wanda ya isa ya magana, kuma in yi magana ya saba wa Allah. Za mu gani a rubuce insha Allah ta'ala. Domin ko a yanzu ba iri ɗaya muke ba, ko iri ɗaya ne? Ƙwazo da himma da jajircewa ba shi sai tsallake rago mara ƙoƙari a bashi don me? Don shi ma so ake ya zama haka. Za mu gani insha Allah ta'ala, kuma zai taimake mu ma da yardar Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akaramakumullahu, idan su iyayen
Na'am.
suna ba su fahimci addini ba, suna amfani da wannan ne a fahimta na suke hanawa. Ba misali ba musulmai ba ne su iyaye.
A in ba musulmi ba ne, a ya danganta da irin, ai akwai waɗanda ba musulmi ba ne amma
Kar su raba da wannan su ta hanawa da sauransu. Kuma da aka ce yanzu lokacin wa'azi ma jihadin mu ne, su amfana da wannan, su ba Ahlus sunna ba, su da cewa to mu hana ka zuwa.
Dai to ai kuma ya danganta da irin haƙƙin Allah subhanahu wataala. Ai ya ce ko kafirai ne ka kyautata musu, ko ba ka faɗa ba? Saboda haka babu dalilin da ba zama fardu aini yayi a kanka ba ka saba musu ko kafirai ne. Amma fardu aini ko sun so ko ai mun faɗi gudun guda uku. Ba wanda ya ce iyaye sai in su musulmai ne sannan za a kyautata musu, babu. Alaikum salam. Na ƙarshe. Hmm? Eh. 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 A'a, ai lokacin da aka ce ka je ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka, a wannan lokacin shi bai zama tilas sai ya zo ba. Ka gane, ba a wannan wurare ba ne. Da a ce ko an ayyana shi, ko kuma an fara yaƙin, ko kuma kafirai sun shigo mana, to wannan kan ko sun yadda ko ba su yadda ba. Na'am. Eh, yana rubuce. Ba za mu saba abin da yake rubucen ba ai. Yana nan. Ka gani? Allah taimake mu.